A garuruwan Jos, Kaduna da babban birnin tarayya Abuja ne za a gudanar da gasar ƙwallon ƙafa ta farko a ƙarshen wannan mako a gasar cin kofin Aiteo na bana. Niger Tornadoes da Lobi Stars ne ke fafatawa a Jos domin samun tikitin zuwa wasan kusa da na ƙarshe, yayin da manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Wikki Tourists da Nasarawa United suka kara a Kaduna. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kogi United da ke gasar a bana ta ƙara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a filin wasa na Area 3 da ke Abuja. Idan dai za a iya tunawa, Kwamitin Zartarwa na Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya a taron da ya gudana a ranar 18 ga watan Agusta ya amince da ƙudurin zaman sulhu da wakilan kulob ɗin da suka yi da jami'an Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya, inda suka amince da sake dawowa da gasar cin kofin maza ta Aiteo a shekarar 2022 daga wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Duk dai a cikin labaran na wasanni, za ku ji cewa an sanya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a sashe ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda za su buga kofin cin gasar zakarun Turai a Istanbul, yayin da Erling Haaland zai kara da tsohon kulobin ɗinsa, yayin da aka haɗa Manchester City da Borussia Dortmund. Bayern Munich da Barcelona kuma za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a rukunin C, wanda zakarun Victoria Plzen ta kammala. Bayern Munich ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 8-2 a wasan dab da na ƙarshe a Lisbon a shekarar 2020, yayin da Catalan kuma ta sha kashi a hannun Jamus da ci 3-0 sau biyu a kakar wasan da ta wuce, yayin da aka fitar da su a matakin rukuni na ƙarshe. Lewandowski mai shekaru 34 ya ƙulla yarjejeniya da Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana kan kuɗi da zai kai kimanin dala miliyan 49.9 bayan ya zira ƙwallaye 314 a cikin shekaru 8 a Bayern Munich. Haaland ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund zuwa gasar Firimiya a ƙarshen kakar wasa. Waɗannan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan kuma za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a rukunin G. To masu kallon mu, ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu huta lafiya.